Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai suna na Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa mamallakan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, iyalan Glazer, za su cire ƙungiyar ta Manchester United a kasuwa, ma'ana ƙungiyar za ta kasance ba ta siyarwa ba. Za su sake ƙoƙarin siyar da ƙungiyar a cikin shekarar 2025, a lokacin da suke fatan darajar kuɗin siyan ƙungiyar zai ƙaru, kuma masu ɗaukar nauyin sanya hannun jari za su ƙaru a ƙungiyar domin ƙarin samun masu sayan ƙungiyar a wannan lokacin, in ji jaridar Daily Mail Sport. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Jurgen Klopp, ya yi magana akan ɗan wasan gabansa Darwin Núñez. Klopp ya ce, a yi haƙuri kuma kada a soma. Ɗan wasa Nunes ya zara ƙwallaye biyu ne kawai. Dan Allah kar a fara kwatanta shi da ɗan wasa Erling Haaland. Duk da cewa yana cikin farin ciki bayan zira ƙwallaye biyu da ya yi a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, in ji Jurgen Klopp. A wata tambaya da aka yi masa, shin ɗan wasa João Palhinha zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a watan Janairu? Koci Thomas Tuchel ya bayyana cewa babu wani sabon batu akan hakan, kuma babu ma'anar yin tunani game da hakan a halin yanzu. Ɗan wasa Palhinha yana taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, kuma mu ma muna buga wasa a nan ba tare da shi ba. Ban sani ba, al'amura na iya canzawa a wasu lokutan, babu wanda zai san abin da zai faru nan gaba. Shi dai ɗan wasa João Palhinha ya cimma yarjejeniyar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a ranar ƙarshe ta rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan, kuma har ya sauka a ƙasar Jamus domin ya kammala komawarsa ƙungiyar. Amma an bayyana cewa takardunsa ba su dangana ga ofishin shirya gasar Bundesliga a kan lokaci ba har aka rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, wanda hakan ya sanya koma su ƙungiyar ta Bundesliga ba zai yiwu ba. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta yi ƙoƙarin siyan ɗan wasa Trevor Chalobah tare da wani muhimmin tayi ga ɗan wasan a ranar ƙarshe ta rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara. An kammala yarjejeniyar da Chelsea, kuma Chelsea ta amince akan cinikin. An bayyana cewa canza wurin dindindin ɗin zai kasance biyan fan miliyan 25. Chalobah ya ba wa tayin muhimmanci, amma daga bisani ya yanke shawarar ƙin tafiya ƙungiyar, kuma ya yarda ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan da yarjejeniyar koma sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ruguje. Kawo yanzu an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Giovanni Lo Celso tun a watan Yuli, amma babu wata yarjejeniya da aka cimma tsakanin ƙungiyar da Tottenham akan ɗan wasan. An bayyana cewa ɗan wasa Lo Celso ana tsammanin zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kamar yadda kocin ƙungiyar Ange Postecoglou yake son ya ci gaba da riƙe shi a ƙungiyar ta Spurs. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar Al-Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia ta aike da tayin kwantiragin shekaru 2 ga ɗan wasa Sergio Ramos. An bayyana cewa Ramos yana sa ran yanke shawara akan makomarsa nan ba da jimawa ba, kamar yadda yanzu yake a matsayin ɗan wasa na kyauta, kuma yana da tayi daga ƙasar Turkiyya. An bayyana cewa Ramos yana da zaɓi a yanzu ga komawa ƙasar Saudi Arabia ko kuma ƙasar Turkiyya. An bayyana cewa ɗan wasa Mason Greenwood bai yanke cikar burinsa na son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a nan gaba ba. An bayyana cewa ɗan wasan ya ƙudiri aniyar nuna kansa da basirarsa da kuma ƙoƙarinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a wasannin da ƙungiyar za ta fafata da Real Madrid da kuma Barcelona, domin ya tilasta wa shugabannin ƙungiyar Manchester United mai da shi ƙungiyar cikin gaggawa, in ji jaridar Sunsport. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Marco Verratti zai koma ƙungiyar Al-Arabi ta ƙasar Qatar bayan amincewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kansa, kuma tuni ƙungiyar ta amince ɗan wasan zai iya barinta a wannan kasuwar siye da sayar da 'yan wasan ta bazara da take ci a ƙasar Qatar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na tunanin kawo ƙarshen kwantiragin ɗan wasanta Nicolas Pepe, wanda suka siyo shi akan tsabar kuɗi fan miliyan 72, bayan da ƙungiyar ta Gunners ta yi ƙoƙarin neman ƙungiyar da za ta siyi ɗan wasan a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara da ta wuce, kuma ƙungiyar ba ta samu ƙungiyar da za ta siye shi ba, kamar yadda jaridar Sky Sports ta rawaito. A nan kuma mai sharshi akan wasan ƙwallon ƙafa Paul Merson ya bayyana babban aikin da ke gaban kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mauricio Pochettino. Shahararren tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Paul Merson ya bayyana rashin nasarar da Chelsea ta yi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest da ci 1-0.
A matsayin babban abin mamaki. Tsohon ɗan wasan na gasar Premier League ya faɗa hakan ne yayin da yake bayyana babban matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Mason ya kalli wasan kuma ya shaida jaridar Sky Sports cewa rashin nasara ya sake faruwa da Chelsea a yau. Abin takaici ne, ina tsammanin za su dawo kan hayyacinsu. Akwai babban aiki ga koci Mauricio Pochettino, kuma dole ne ya haɓaka wannan ƙungiyar da gaske, musamman idan yana son aikinsa ya ɗore. A wani furci da ya yi, ya bayyana cewa ɗan wasa Kai Havertz ba zai yi nasara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba, in ji tsohon ɗan wasan ƙungiyar Gallas. Tsohon ɗan wasan bayan ƙasar Faransa William Gallas ya yi imanin cewa Kai Havertz baya jin daɗin zama a ƙarƙashin koci Mikel Arteta, saboda suna da salon wasa daban-daban da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ya zuwa yanzu ɗan wasan mai shekaru 24 ya buga wasanni huɗu a gasar Premier League kuma bai zira ƙwallo ko da guda ɗaya ba. Da yake magana da Goblin Zone, Gallas ya ce a halin yanzu Havertz baya wasa mai kyau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Na yi mamakin ganin Havertz ya tafi Arsenal, yana da wuya ya samu matsayin da ya dace a filin wasa na Emirates. Yadda Arsenal ke buga wasa ba kamar yadda Chelsea ke yi ba ne. Ba na tunanin zai yi nasara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, in ji Gallas. Bayan ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya bayyana cewa za mu yi duk mai yiwuwa domin lashe gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, in ji ɗan wasa Felix. Ya ƙara da cewa kowa ya san irin farin cikin da nake yi a yanzu a nan. Na dage sosai domin kasancewa a wannan kulab ɗin. Burina ne tun ina yaro. Na zo nan ne domin in taimaka wa wannan kakar wasan ta zamar mana babbar kakar wasa a gare mu, in ji João Felix a lokacin gabatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Felix ya ƙara da cewa zama jinin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona abu ne na musamman, saboda na daɗe ina neman hakan. Lokacin da suka gaya mini cewa suna sha'awar ɗauka ta, na yi farin ciki matuƙa, kuma ina da wannan mafarkin a zuciyata. Ina fatan yin kakar wasa mai kyau a nan da za mu ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona farin ciki sosai. Za mu yi gwagwarmaya domin lashe kofuna, musamman gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wadda ita ce ta kasance babban burina, kuma za mu yi komai domin ganin hakan ya tabbata. A wata babbar gasar wasan ƙwallon ƙafa da za a fafata domin taya murnar auren ɗan uwa kuma aboki, Sammani ta Fida, ƙungiyoyi guda takwas ne za su fafata a tsakaninsu. Gasar mai suna Sammani ta Fida Wedding Competition Cup za a buɗe ta ne a ranar Alhamis 7 ga watan nan da misalin ƙarfe 4, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Samba Kurna za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Lazio Sheshe. A ranar Juma'a 8 ga wata kuwa, ƙungiyar Sharaɗa ce za ta fafata da Ashafa FC. Ranar Asabar 10 ga wata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars Under 15 ce za ta fafata da Darma. Ranar Lahadi 11 ga wata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Sudawa za ta fafata da FC Daba Babies. Dukkanin wasannin za a fafata su ne a filin wasa na Maha da ke ƙofar Na Isa, jihar Kano, Najeriya. Shugaban masu gudanar da wannan gasar auren ta Sammani ta Fida shine Abdallah Ataka Sudawa. Mu fagen wasanni muna addu'a Allah ya baiwa ango da amarya zaman lafiya, kuma Allah ya sanya alkhairi a wannan auren, amin. Tare da ALB Data Sub za ku iya kallon wasannin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wasannin gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Datar ALB za ta ba ku damar kallon wasannin manyan league guda biyar na Turai, wanda suka hada da gasar La Liga ta ƙasar Sipaniya, gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Bundesliga ta ƙasar Jamus, da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Muna maraba da ku a koda yaushe akan manhajar application ɗinmu ALB Data Source. Ga masu buƙatar son kasancewa a koda yaushe akan intanet, maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku yi downloading ɗin application ALB Data Source. Muna sayar da datar MTN kowace iriya ce, muna sayar da datar Itel mai sauƙi, datar na mobile mai ƙarko, tare da datar Glo mai ingancin gaske. Duka a cikin application ɗin ALB Data Source. Ga masu burin yin magana da mu, za ku iya mana magana a kan manhajar WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambar waya 09065544250. Bugu da ƙari, kuna da damar bin mu a shafinmu na intanet albdatasub.com.ng.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda?
Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.